Ba laifi bane mutum ya rama mummuna da mummuna. In ma aka kira, in ma za a rama mummuna da mummuna, ba za a kira abin da aka rama da shi a ka'ida mummuna ba, sunan shi ramuwa in dai bai wuce iyaka ba ko. To amma wannan makami ne na kowa da kowa. A manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kimma ne na koyi a mafi kyawun ɗabi'u. Saboda haka shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mummuna yana mayar da shi da mafi kyau ne, kamar yadda Allah ya umarni: idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan. Idan zaka mayar da martani, mu kula, hiya ahsan, sai mu tuna kuma menene al-ahsan, mafi kyau. Shine ka mayar da martani kana jin cewan wannan bawan fa abin da ya yin nan, in ba dan Allah ya kaddara masa yi ba da ba zai yi. Idan ka kai makamin riskan wannan, kana jin cewan abin da ya maka nan na munantawa Allah ne ya kaddara masa, in Allah bai kaddara masa ba, ba zai yi ba. Saboda haka idfa billati hiya ahsan, sai ka mayar da martani a makamin ihsani, makamin an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To idan mutum zai mai da martani a wannan mukamin, duk lokacin da aka munanta masa zai kalli Allahn da ya kaddara wa wannan mai munantawa. Saboda haka fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Da mai kyautatawa da mai munantawa, da kaga mutum a ɗabi'an ɗan adam in an kyautata masa, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, in an kyautata masa zai ji daɗi, kila ya mayar da kyakkyawa da kyakkyawa. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Inda kuma an tsaya iyakan wannan mu'amala, to ba za a gane mai yi dan Allah da mai yi dan mutane ba. To sai aka ba mu ma'aunin ko munantawa, shi kuma a nan ne za a gane. Domin kyautatawa, idan ka kyautata ma mutane biyu ko mutane uku, sai duk ka kyautata masu, sai duk suka kyautata maka, to ba za a san sun kyautata maka dan Allah ne ko sun kyautata maka dan ka kyautata masu ne. Ba laifi bane su kyautata maka dan ka kyautata masu, ina fatan mun fahimta, amma ba a kai makamin da ake so a kai ba. Inda ake so a kai shine a kyautata don Allah subhanahu wataala. To ba za a gane haka ba sai lokacin da aka munanta. Idan aka munanta, mafi yawan mutane idan suka munanta suka ga an kyautata masu, zaton da yake zuwa kwakwalwarsu shine gajiyawa ne, kasawa ne. To shi ma wannan zaton jarabawa ne gare ka, jarabawa ne gare ka, wani jarabawa ne. Ka ci jarabawan farko, sun munanta, ka kyautata, sai kuma su ƙara gatrasa, su ƙara girman kai da jin cewa ai ya kasa ne, in ya isa ya rama. To shi kuma ɗan adam baya son tahaddi galiban. To wannan ma wani jarabawa ne wanda ya fi wannan. Shi kaga harb ne nafsani. To abin da ake so har yanzu ka zama ka ƙara mayarwa da kyautatawa. Ko na wannan baiwar da ake bada labarin ta, ko wanda ta zo tana zuba wa sayyid ɗinta ruwa. Ana riwayan kisan da mutane mabambanta. Sai da butan da yake hannunta, irin wanda in ya faɗi zai fashe ne, tana zuba masa yana alola. Sai tana cikin zubawa, ana riwaya a ce Sayyidina Hassan ibnu Ali, an ruwaita kuma an ce Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz, an ruwaita kuma an ce Abu Ja'far al-Mansur. To kowanne ne dai. Sai ta saki butan, sai butan ya faɗi ya fashe. Ya ɗago kai zai faɗa, sai ta ce wal kazimin al ghaiz. Sai ce to na shanye. Wato masu shanye fushinsu idan sun yi fushi, an kai su irin, an kai su, me ake cewa, an kai su ƙarshe, an kai su yawwa, an kawo su wuya ko na sai ce to na haɗiye. Sai ce wal afina anin nas. Sai ce to na yafe maki. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce to ki je an yanta ki dan Allah, tunda wallahu yuhibbul muhsinin.
To abin da ake nema kenan, mutane su zama suna tanakul. Kamar nan ana mana nuni zuwa ga makamai ne. Makamin kasbul ghaizi makami ne, za a yi maka ka danne, baka ji daɗi ba amma ka danne. Wal afina anin nas makami ne a gaban wannan, shine idan an maka ka yafe, saboda shi makami na zuciya ne ko? Na'am, kazmul gaizi ma na zuciya ne, amma shi athar ɗin shi a bayyane yake. To abin da ake nema, wal afina anin nas, kuma ya zama ka yafe har zuciyar ma ka cire, ka daina damuwa da wannan mutum. To makami na ƙarshe shine wanda ya cutar da kai ka kyautata masa. To an kai ƙololuwan abin da ake so kenan. Suna cutarwa, kai kana kyautatawa, wallahu yuhibbul muhsinin.